Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. ‘Yan uwana waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV, ina muku fata alkhairi duk inda kuke a faɗin duniya. Kwana biyu shiru, abubuwa suna ta faruwa, ban samu na huto ba na maganta a game da al'amuran da muka gani suna faruwa. To duk abin da muka gani suna faruwa sai mun tsaya mun yi nazari, mun hango can mun hango nan, kafin mu yi tsokaci a game da shi don mu samu abin da za mu ɗora al'umma saman shi, abin da yake shine daidai. To a bayani abin da yake faruwa tsakanin wannan takun saƙa da Niger da ita da Benin. To wannan matsala wadda daman ta faru tsakanin Niger da Benin tun daga dambarwa tsakanin CEDEAO da ita da Niger, Turawan yamma ne suke da hannu a game da wannan al'amura, tunda ta ga kowace hanya sun yi rantsuwa ne cewa wayannan ƙasashe namu na Afirka ba za su ci gaba ba. Duk yanda za su yi su tarwatsa mu, su talauta mu, za su riƙe mu a cikin talauci. Wannan a cikin lissahin su ne, wanda mu 'yan Afirka ba mu harka ba, muna nan muna cece kuce, muna ta cin junanmu tun lokacin da suka ce sun ba mu independence. To har yanzu babu wata ƙasa ɗaya tak a Afirka wadda take da independence. Kamar yadda nake kullum ina yawan maimaita muku, kamar ake cewa in kana yawan maimaita abu to iya sa mutane su riƙe shi a cikin ƙwaƙwalwarsu, a cikin ƙwaƙwalwarsu ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsu. Kamar yadda muka gani an wallafa a bisa kan kafafe na sada zumunta na wannan ɗan Amurka wanda yake economist ne, wanda ya tsaya iya kwatanta ma waɗansu ɗalibai ga abubuwan da suke faruwa, yadda suke mamaye Afirka, yadda suke so Afirka ta tsaya a cikin slavery, ta tsaya a cikin bauta, kuma su tsaya a cikin irin wannan sakarci da suke yi na rashin fahimtar abin da duniya ta sa gaba, a maida su dabbobi, a dabbantar da su don a ci gaba da mamayar su. Haka suka tsara duka al'amuran da suke tafiya da shi a duniya na su gurfanar da Afirka tun daga lokacin da aka musu mulkin mallaka. Tsarinsu na karatu da komai, kwakwalwar 'yan Afirka an wanke ta ne. Shi yasa kuka ga a cikin wannan tahiya yawanci duk wanda suke bamu matsala su ne intellectuals, waɗanda suka je suka yi karatu na boko, saboda bokon an tsara shi ne a yanda za a riƙe su a cikin gashi da suna bauta. Shi yasa na ce muku a cikin wannan revolution iya da kyau wannan duk tsare-tsare na makarantunmu dole ne mu yanzu waɗannan generation kinmu waɗanda suka huce shikenan, waɗanda suka farga Allah ne kawai ya kubuto da su. Amma da wahala kaga mutum ya je ya kwankwaɗi wannan boko na Turai da muka yi, kaga ya fita daga cikin wannan kangi na irin tunani nasu, zai wahala. Ɗaiɗaiku ne za a samu iri-irin wanda za su fita daga cikin waɗannan al'amura na tarkon wannan, sai wanda Allah ma game da katar zai gane irin tarkon da suka sa a cikin waɗannan tsari na karatunmu na makarantu. To magana wadda take faruwa tsakanin Benin da ita da Niger, ai har yanzu wannan ƙuduri da suka ɗauka na su tarwatsa Niger daga CEDEAO ba barin shi ba suka yi, ba barin shi ba suka yi. Ai tun da fara da muka ce maza maza a huta daga CEDEAO, sai aka daga ƙarshe dai aka huta daga CEDEAO kin. To da tun da sun huta daga CEDEAO yanzu kenan, yanzu wata hanyar za a bi wanda dai za a gani tsakanin ƙasashen na Afirka wanda suke cikin CEDEAO kin, a ga ta ga hanyar da za a yi kuma hallo a zo kuma hallo a tarwatsa Niger kin. Tana nan wannan cewa wai su yaƙi Niger kin bai ƙare ba, wanda 'yan Niger da yawa suna gani a yaƙin wannan ya ƙare kaza kaza, wanda daga cikin 'yan kasuwar mu ina gane yawanci damuwarsu. To amma kal ku sa wannan damuwar ta yi tasiri a gare ku, saboda duk wata ƙasa da kuka ga ta samu incin kai sai da ta yi gwagwarmaya, sai da ta sha wahala tsawon shekaru da shekaru. Yanzu ku diba ku ga ƙasar Iran, shekara nawa tana ƙalƙashi na abin ne ya takunkumi. Ku diba ƙasar Cuba, har yanzu tana ƙarƙashin takunkumi, amma bai hana su ba su rayu, bai hana su ba su ci gaba. Ku diba Venezuela, abin da aka ma Venezuela, an sa ta takunkumi da saura, amma bai hana ba ƙasar su bunƙasa. To kun gani, mu ma dole sai mun jure in dai muna so mu huta daga ƙarƙashin bauta. Amma in muna so mu zamana a cikin bauta, to mu ci gaba da irin wannan yanda lissahi irin nasu, to za mu zamana hal abadan abada a ƙarƙashin wannan ta bauta. Benin, Patrice Talon da ya huto wannan magana, ai duka salo ne na yaudara, salo ne na yaudara. A lokacin da ya huto ya ce a ya ga abin da suka ma Nijar bai dace ba, kaza kaza kaza, duk wannan abin da aka tsara musu ne a kwakwalwarsu. Tunda su wa'annan yanda suka je suka kwankwaɗi wannan boko na Turawa ko, to yanda ka san dabbobi ne, to haka suke, ba za su taɓa fahimtar Turawa ne. To har yanzu ta ga hanyar wannan Benin kin, tunda Nigeria sun ga batta yiwuwa ta ga Nigeria.
Saboda a nan Amurka akwai wani senator na Amurka da ake cewa Rand Paul, ɗan Kentucky ne. Sai ya ce ai duk wannan miscalculation da su waɗannan mutane suke yi, kamar Turawa su, ya ce suna nema ta ga hanyar Najeriya a kai ma Nijar yaƙi, ce ta ga Najeriya bai yayuwa ce, saboda cousin kin 'yan Nijar ne, ce 'yan uwa ne, ya ce ba ku gane, ya ce Nijar kin nan da Najeriya ce Hausa Hausa people ne, ce they the same, ya ce kuma Kurdawa ne, ya ce ko a Afirka ya ce su ne 'yan tsatsauran ra'ayi, ya ce kuma hallo suna da ɗan sun yi sauran wayewa. Haka hoye hodiwa, sai da abin ya bani mamaki. Ya ce sun yi sauran wayewa ce kuma ƙasa guda ce waɗannan, ya ce ta ga hanyar Najeriya ce ba yanda za a yi. Me yasa bodan Nijeriya muka ce babu wani hatsari? Bodan Nijeriya ta ga bodan Nijeriya da wuya a zo a tarwatsa Nijar, saboda su 'yan Nijeriyan su ne suke sa ido a game da duk abin da zai iya shigowa Nijar, tunda sun san ƙasa guda ce. Tunda abin da ya Nijar shi ya Nijeriya, ƙasa guda ce, in ba dan tura mulkin mallaka ba. Kamar yadda na ce zan yi duka, zan kawo tarihi da na Nijeriya da na Nijar, waɗanda ma ba su sani ba su sani. Kenan wannan abun ma bariya kin da muka sa a kwakwalwarmu ya fita daga cikin kwakwalwarmu, tunda har a nan tura sun san da haka, sun san da haka. Waɗanda da ba san ba, an ce Nijar ma sai su ce Najeriya. To sun gane dai da Nijar da Najeriya an raba su ne, amma ƙasa guda ce. To don haka yanzu wannan matsala ta Benin, akwai wani newsletter da ya fito, wata jarida da take wallafa a nan ta abin energy. Newsletter ce ta energy, abin da kamar shahi energy ko mai man fetur na kasuwar duniya. To a ciki ne suka wallafa wannan matsala ta Nijar da Benin. Suka ce to kuma hallo da wannan abubuwan shi ma wanda aka yi iya affecting kin waɗansu kamar transaction hakan ga na gashi da suna oil price, kamar kuɗi na man fetur da sauransu, tunda komi lissahi ne suke da abin da zai shigo a lokacin da ya kamata ya shigo. In abu guda ne ɗan ƙwaya ya rage, to suna lissahi su gani. To kuma wannan kuma yaƙin da suke suna yaƙin China ne, kuma hallo a memtan kuma hallo suna kamar yaƙin Niger, tunda ita Niger suna so su dabaibaye ta ne, su dabaibaye ta. In suka dabaibaye ta, suka abin ne kinta, 'yan ƙasa su tashi su yi bore. Wannan shine suka so su yi da sai yawo. To suka ga an yi wajen wata 7 'yan Nijar ba su tashi ba, suka huto suka yi zanga-zanga, suka ce sai CNSP sun sabka. To yanzu a lokacin nan duk da wannan ba su bari ba, Antony Blinken suna ta lobbying kin waɗannan ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire ne, Nigeria ne, Benin ne, Ghana ne, duka suna nan suna yawace yawace. A yanzu hakan ga satin wannan sai shi wannan gashi da suna commander na AFRICOM, Michael Langley, ya tafi Benin, ai ya tafi Cote d'Ivoire, suna nan suna ta yawace yawace da hanyar da za su yi su ga sun tarwatsa waɗannan ƙasashe na IS shine suke yi. Tunda da aka kore su daga Niger, ai ba wani da san rai ba ne za su huta ko da suka ƙi huta ma suke jan kafa, saboda suna so su yi wani makirci ne. To dabara da sojoji suka yi da suka kawo waɗannan sojoji na Rasha suka ajiye, kenan su za su yi inspecting kinsu, duk wani abu da za su iya yi kenan akan idan 'yan Rasha za su yi. Kuma a nan ne na jinjina ma sojojinmu, na ce muku waɗannan les généraux la da gare mu, generals kinmu na Niger, ba wai generals ba ne na bogi, sun san abin da suke yi. Wallahi sun san abin da suke, sai dai vrai stratégie, sun san abin da suke yi. Eh, Allah ya ƙara ba su basira, kuma duk shawarwarin da muke ba su su riƙa ɗauka, tunda mu nan duk sai mun hango abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasashe. Wannan shine role kin mu, shine role kin duk waɗansu wanda suke diaspora. Ya kamata ku shigo cikin wannan yaƙi da muke yi. Waɗanda suke zagin mu, suke zargin mu, suke abubuwa, wannan ba naku ba ne. Ku shigo ku ceci ƙasar ku, duk mai kishin ƙasar shi. To amma kaga yan diaspora kin mu duka sun yi kwana, mutane babu ruwansu, kowa tun da shi a nan lafiya lau, in ana so a je a tarwatsa ƙasar shi. Subhanallah. To wannan shine matsalar mu 'yan Afirka, ba mu san ciwon kanmu ba. Matsalar ɗan Afirka ɗan Afirka ne, matsalar baƙi baƙi ne, tunda ba su ba ne za su zo su yaƙe mu, mu ne da kanmu za mu ci junanmu, kamar abin da ke faruwa da Congo da Rwanda. Kun gani, babu ruwansu, za su zo su gama kutuwan shine suke so su haddasa tsakanin Benin da Niger. In ya so daga Benin ta ɗan tsokini Niger, Niger ta fara, in ya so shikenan su sai su shigo ma Benin. In ya so daga nan a zo a tarwatsa Niger, a zo a yi coalition, a ce ai Niger tana nan tana farma Benin. In ya so Amurka da Faranshi da sauransu duka su shigo a yamutsa ƙasashen namu gaba ɗaya, da Benin kin da Niger a yamutsa ta. Haka ne suke so, abin da suke nema ne a cikin wannan. Mu mun san makircin su, a nan ƙasashen muke, muna kallon siyasa su, mun san abin da ke tahiya. Ba wanda suke can Afirka ba, nos intellectuels là, ana zamane, ah non, c'est démocratiquement élu, wane ne wane ne, c'est la démocratie, donc voilà, Talon il a fait un pas, donc pourquoi Tiani il traîne les pieds? Wa'annan duka sai dai bidon, ba san abin da duniya take ciki ba. Kaga mutum an ce maka wai shi wannan wai dan wai makarancin siyasa ne, waye kaza kaza kaza, expert en ceci en cela, de rien du tout.
Waɗanda su ne suke ƙara kamun matsala a cikin wannan tahiya. To yanzu a game da wannan, kun gani pipeline kin wanda yake na tsawon 1200 km wanda zai tafi Benin.